Allah ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan malami.
To, amma alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko sunana Al'amin Masanawa Katsina, wanda yake mazaunin Masanawa kenan, insha Allah.
To na Malam Al'amin, ko me ya fito da ku a daidai wannan lokaci?
So kamar dai yadda ake gani a faɗin duniya cewa ana tunawa da masa'ib ɗin da suka faru da Abu Abdullahi Hussein alaihi salam da irin wannan wata. So kuma in aka yi 40 muna tattakawa domin tunawa da masa'ib ɗin da suka faru da ahlul baitin shi bayan ya yi shahada kenan. So abin da ya fito mu kenan a wannan ƙasa, mu da bamu samu dama da ikon halartar inda kabarin Imam Hussein alaihi salam yake ba, sai muka ce to za mu taka a inda muke domin tuna da wannan masa'ib wanda ya faru da ahlul bait alaihi salatu wassalam. Wannan shine dalilin fitowar mu insha Allah.
To akalla kaman kenan ba iya nan ko in ce Najeriya ko cikin garin Katsina bane ake shi wannan tattaki.
Na sa akwai miƙatin Fambeguwa, akwai miƙatin Funtuwa, akwai wannan na Malumfashi, wanda duk ƙasan kowanne miƙati akwai garuruwa waɗanda suka haɗu ƙarƙashin inuwa tai. So wannan shine a taƙaice insha Allah al'azim.
A ƙarƙashin jagorancin wane ne kuke gudanar da wannan tafiya?
To baki daidai aka ce ƙarshen jagorancin Malam Hafizahullah, wanda cewa su malam ba sun ce a tattaki bane ba, amma wasu bayan Allah suka yi, sai su malam suka yaba kuma suka goyi baya, bayan Allah 'yan Kaduna kenan. So sai ya zama da cewa 'yan uwa sun sunantar da shi, an ci gaba da yi, kuma gashi har yau Allah ya kawo mu shekara kusan 10 sha wani abu ana ta sayi. Wannan shine.
To a halin yanzu wani hali shi su malam suke ciki?
To in aka ce halin su malam abu ne wanda za a yi kuka in aka ce a buɗa shi, amma a taƙaice su malam Hafizahullah mun san waƙiya da ta faru da su. Misali waƙiya ce mara daɗin ji wanda ko da baka san mutuntaka ba, idan ka ji abin da ya faru za ka yi kuka, ka zidda hawaye sosai. So kuma tun bayan wannan abu na zalunci da takaici da aka yi masu malam Hafizahullah zuwa yanzu, har yanzu su malam ba a yi masu magani ba, ba a yi masu aiki ba, da shi da malama, kuma suna gaya buƙata a yi masu wannan aiki, wanda aka riƙe fasfo ɗinsu aka hana su hita, wanda inda a ce da fasfo ɗinsu na hannunsu da yanzu suna ganin likita, kila ma da sun dawo, amma zalunci ya sanya an hana su. Su malam har yanzu ba su lafiya. Abin tausayi ne da yanzu malama sai an tura ta, malam Hafizahullah sai ya dogara sanda misali, mace ma ƙarfin imani wanda suke fama da shi. Wannan shine a taƙaice halin da su malam suke fama da shi.
To wane kira kuke yi ga sauran al'umma haka da basu fahimci wannan tattaki da kuke yi ba?
Alhamdulillah, akwai yan uwa waɗanda na ji cikin slogan ɗinsu suna sakawa da faɗakar da al'umma gari, da kuma an so wanda suka ɗaukar ma kansu za su fahimtar da mutanen gari cewa ga abin da ya faru. So ko mutane suna fahimta. Abin burgewa shine har da jami'ai bisa hanya. Akwai jami'an da muka gani waɗanda suka kasa kunne, mai slogan yana cewa to mun zo mai isan muku da sako ga abin da aka yi ma Husaini dan Fatima diya Annabi. So abin yana tasirantu, yana taɓa zuciya. Dama shi gaskiya, ita gaskiya duk yanda kake mujirmi in ka ji ta sai ka ji ta a matsayinta na gaskiya. Akwai malejin da yake bugawa a zuciyarka wanda aka ji. So al'amarin yana yin wannan, kuma 'yan uwa suna saƙa da wannan tabligi din. Wannan shine, alhamdulillah.
To insha Allah daga ƙarshe wani kira kuke yi ga gwamnati kan halin da jagoran ku Sayyid Hafizahullah yake ciki?
To gwamnati za mu ce muna kiranta kamar yadda aka saba. Akwai hanyoyin kira da yawa. So amma dai babban kiran da muke ma gwamnati a matsayinmu na matasa shine ba za mu bari su ci gaba da rintsawa ba. Mun san su, mun san su suna da mudda da zaluncin da suke suna yana da mudda da sun yi shekaru za su sauka. In suka sauka za su dawo cikin mu, in ma sun gudu wata rana za su dawo dole. So wannan lokacin su san cewa mu ba muna mancewa da abin da suka yi mana ba. Su gaggauta ba Malam Hafizahullah fasfo je neman lahiya kamar yadda suke hita su ma su je su nemi lahiyar su da lahiyar iyalin su. Idan ba haka ba to kulan su wallahi. Wannan shine muna jan kunnen su sosai. Mun san su, tare muke da su, mun san kowa daga cikin su, walau 'yan sanda ne, walau jami'ai ne, baki ɗayan su, walau 'yan siyasar su, dukkan mun san su. Saboda haka su gaggauta ba malam fasfo ɗin shi. Mu ba an tashi hankali bane ba, saboda ba za ka samu mutum ɗaya da wuka ba, balle a ce bindiga ba za ka samu ba. Kullum kira muke yi da baki da tuta, su suke zuwa, sai sun zo sannan ake ganin abu ya samu, in muzahara ce kusa take ya samu matsala. Amma in muka hito daga sha'awa kusan uku muna tahiya, ba abin da ke faruwa. Mutane suna abin burgewa, suna kawo ruwa, mutanen gari abin da burge su. Amma to mun san abin da yasa suke attacking ɗinmu, saboda mutanen gari suna fahimta.
To amma abin da muke ce masu daga ƙarshe, su gaggauta ba malam fasfo ɗin shi. Kuma wannan da'awa ta malam ita kaɗai ce mahitan Najeriya. Wallahi tallahi, idan za su riƙa hana idanun su rintsawa suna farmamu ba dare ba rana, to sai wannan da'awa ta kai gaci. Su ba malam fasfo ɗin shi kawai, su sa ma lamarin Allah ido. Wannan shi ne.
Ya kuka ya kusa ya yi kuka.